Ni ba na soyayya har ga Allah. Ita ta ganni ta ce tana so, kuma har ta jawo ra'ayina. Don sabida mun zo na zaman da ban taɓa tunanin ma ba mu kai ga aure ba, sai aka samu. Mu da wanda aka fi sani da Anas Magu Fonsto. Ni haifaffen ɗan Adamawa ne kuma tasowar Maiduguri. Na yi makaranta na a Nigerian Air Force Primary School Maiduguri, sannan kuma na yi secondary school na a Maiduguri Innovative Secondary School. Sannan daga nan sai na koma Bauchi, na je na yi computer school, sai na koma aikin MTN, daga nan kuma na dawo Maiduguri. Daga Maiduguri kuma na koma aikin NGO, ina gamawa sai na dawo Kano da business.
To kafin in je ga batun business ɗin, an san Anas Magu a masana'antar Kannywood, ya aka yi ka tsinci kanka a can ɓangaren?
Gaskiya ne. Asali na tun da na taso ina son harkan fim, kuma a cikin zuciyata ma tun da ma na taso harkan ne a cikin zuciyata. Tun ma irin muna kallon su a fim sai mu ɗauki waya na chatting da 'yan fina-finan Hausa, na ce ya za a yi a saka ni a fim, ya za a yi a saka ni a fim, ya za a yi a saka ni a fim. Kowa amsan shi ɗaya ne. Sai su ce a'a, ka jira lokaci ko kuma ka yi wa iyayenka magana ko ka yi ma kaza magana. To da abin ya ishe ni sai na ce kai ni fa bari na tattaro na dawo Kano. Shine na samu na dawo Kano, na samu na haɗu da wasu waɗanda suke harkan fim, abokanai na waɗanda muka fara mu'amala da su har suka kawo ni cikin harkan fim. Shine na tsinci kaina a ciki.
Da wani fim ne ka soma?
Eh, na fara da wani fim wani a Barwarai, wani abokina ne Badaru. To irin ya kira ni ɗan sin ɗaya biyu haka aka saka ni. Amma dai asali wanda na fara aka kira ni aiki fim na Mai Shadda ne tsakaninmu. Na zo na yi musu sin guda uku ko huɗu.
Bayan waɗannan akwai wasu fina-finan da ka fito wanda suka yi shura?
Eh, akwai waɗanda ba su fito ba, amma akwai waɗanda yanzu an sake shi bai wuce sati 2 ba ma an saka episode ɗaya ko biyu, shine wato na Rabi wanda muka yi a fim na Yakubu Edita.
Ashe yau kwanan wani ya ƙare.
Abba, mutuwa aka yi, kwanan wa ya ƙare?
Maƙociyarmu ne ta rasu.
Shi ne ba ku faɗa min ba?
Mutum na ka taro match baka da 'yan wasa. Ai kai ne defender da na ɗauko.
To baya ga abin da ya shafi masana'antar Kannywood kuma kai fitacce ne a dandalin nan da ke da farin jini a yanzu, wato dandalin TikTok.
Na'am.
Wai shi ma za mu so kai mana bita, ya aka yi ka tsinci kanka a shi wannan dandalin?
Gaskiya TikTok, lokacin da na fara TikTok dalilin wani abokina a Wayman. Tun yana harkan irin shi yana harkan TikTok, yana irin harkan malanta, sai ta saka mutane dariya. Kawai ina gani sai na ce kai wannan mutumin anya mu ma bara mu jarraba ba. Sai na ɗauki wayata sai na ce ni ma bari na fara harkan TikTok, sai na kwaikwaye shi. Ina kwaikwayon shi, ina yi ina yi, tun ana ce mun mahaukaci. An zazzage ni akan wannan, amma still bai saka ni na yi discourage ba. Na ci gaba da yi, ina yi ina yi ina yi har na kawo matakin da nake yanzu.
Manhajar, sannan akwai abubuwan da kake wallafawa da abin da ya shafi harkar kasuwanci, ya kake iya haɗa wannan da kuma abubuwan ka na nishaɗi ko barkwanci?
Ok, a harkan business na ɗauki harkan business ne sabida ya zan ce maka, na ɗauki harkan business ne a cikin zuciyata. Ina tafiya ina business, ina zaune ina business, ina kwance ina business. Kaga ba zai affecting duk abin da nake a rayuwata ba. Ko da na zo harkan fim ina business, tunda abun an san ni a online. Za a kalla, za a zo a siya kayana a online sama da mutane 100 ba a zo shago ba, sabida yawanci a online aka sani. To shi yasa business na baya bani matsala. Ko ina zan tafi da business na nake tafiya, ina tafiya da manaja na da kuma waɗanda suke min reply na messages. Shi yasa bana da problem akan business.
Waɗanne dabaru ne kake amfani da su wajen ganin kasuwancinka ya samu karɓuwa a kafafen sada zumunta?
A dabara ɗaya ne zuwa biyu. Lokacin da ban fara showing na business a social media ba, lokacin ina harkan TikTok, ina harkan entertainment na soyayya. Ina soyayya na, ina soyayya, daga baya sai na ga soyayyan ba za ta ɓulle ni ta hanya mai kyau ba. Sai na ce to tunda soyayyan nan ba ta ɓulle ni ta hanya mai kyau ba kuma ana ganin abubuwa na, why not na jawo abin da nake yi na kawo shi social media. To a haka a haka na jawo shi na saka shi, kuma sai Allah kuma ya karɓi abin da nake har muka kawo matakin yanzu.
Wataƙila wasu na da sha'awar su ma sana'ar da suke yi, wani na sayar da hula ko jallabiya ya mai da ita hanyar amfani da kafafen sada zumunta. Akwai dabarun da za ka iya bashi?
Gaskiya shawara ɗaya zuwa biyu. Duk wanda yake harka na business kuma yana son a san shi a social media, sai ya saka haƙuri. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma sai ya jajirce. Na uku kuma kar ya ga kamar like in ya yi post, kamar yanzu zan baku shawara, in mutum ya zo ya ɗauki kayansa ya saka a social media, ya kalla ba a kalla ba ko ba a siya ba, sai abin ya bashi discourage, sai kalla gobe ba zai yi ba. To wallahi lokacin da na fara saka kayana, na fara saka talla, nake tunanin ma viewers 2 zuwa 10, sai na ga fa abin nan anya zai tafi, sai na sake posting, na ga kuma bai tafi ba. A haka a haka har na samu nasarar da na samu. To shi ne nake ƙoƙarin na ba mu mutane shawara da su saka jajircewa da ƙoƙari, za su ci matakin da suke so.
A 'yan kwanakin nan abin da ke tashe a dandalin TikTok shine amfani da sunan shagonka.
Na'am.
Duk wanda ya posting, mu ma dai Freedom ana zuwa a mana, duk wanda ya posting ana sa mishi Anas Magu Phone Store. Wai me ya faru ne? Wani challenge ne ka sa ko kuma a'a wani sabon salo ne na tallata haja ka bullo da shi?
A wannan Anas Magu Phone Store gaskiya ni ma tashi ne na gani ana yin sa. Amma ina tunanin sillan giveaway da nake bayarwa ne ya kawo matakin da na ake faɗin haka.
Kyautuka da kake bayarwa.
A kyaututtukan da nake bayarwa, ina saka giveaway na wayoyi, na agoguna, na abubuwan da nake sayarwa most of all. Yanzu in zan siyar da kayana, ina abu ne a tsarin kasuwanci na. Kamar yanzu na samu na siyo kaya da yawa na kawo su. To wallahi zan raba duk, zan yi calculation na ce to zan samu ₦100 a wannan abun. To ₦100n da na samu na riba, zan cire 20% na saka a giveaway. 20% zan ɗauke shi na saka aljihuna. Saura na how many percent? 60%. 60% ɗin zan ɗauki 10% na ba ma ma'aikata na, 50% ɗin zan ɗauki 40% na ɗauka na ba ma business ɗin da riban da wannan 10% kuma na ajiye shi a ajiyan shago.
Ya ka ji a ranka da ka ga yadda mutane suka karɓi abunka da yadda ake ta waɗannan tsokaci a kai a duk posting da ake a dandalin TikTok?
Gaskiya bani da abin da zan ce face godiya, don sabida abin da na ban taɓa expecting ba sai na ga kuma ya faru. Don sabida abin ya saka ni farin ciki wanda ma in ina tsaye kawai sai nake jin abin a cikin zuciyata, wai ni ne na kawo matakin da na kawo yanzu. To shi bani da abin da zan ce face godiya, kuma da mutanen da suke bibiya ta da mutanen da suke bani support. Na gode sosai, na gode, bani da abin da zan ce face godiya.
Me ya fi ci maka tuwo a ƙwarya a rayuwarka ta TikTok?
Gaskiya abin da ya fi cin mun ƙwarya abu ɗaya ne: marasa aikin yi masu zagi a comment section. Don ina ɗaukan su marasa aikin yi da zage-zage da kaza-kaza, gaskiya shi ya fi damuna. Na ki jinin na hau TikTok na ga ana zagi ko wani ya mayar da martani ma wani a comment section, daga haka ne zai koma zagi. To na ki jinin wannan abun gaskiya. Da za a samu a kawar da wannan, to da za mu zauna lafiya gaba ɗayan mu.
Tabo ce ga duk masoyan Anas Magu. Kai magana cewa a baya kana wallafa abubuwa da suka shafi na soyayya, kana soyayyarka. To an san ka yi suna da wadda kake ƙauna a wancan lokaci, kuma ba a san me ya faru ba, an yi ta maganganu kala-kala, amma kusan za a iya cewa ba a ji wani abu daga gare ka ba. Akan wannan batun me za ka iya gaya masoyanka?
Gaskiya mutane da dama suna jira su ji wani abin da ya shafi rayuwata na soyayya na faɗe shi a social media. Abin da ya faru a rayuwata ba zan kawo shi social media ba sabida da ni da ita muka yi. Kuma Allah ya kawo rabuwanmu. To tunda Allah ya kawo rabuwanmu, ba amfanin dawo da abin da ya wuce baya. Ko ita ta cuce ni ko ni na cuce ta, Allahu a'lam.
Yanzu idan misali aka yafi juna ta ce a da a daidaita, a shirye kake?
Ban tunanin zan daidaita don sabida ba shi ba ne a gabana, business ne a gabana. In ka ga na dawo soyayya, to na aure ne gaskiya. Ban tunanin zan dawo soyayya gaskiya.
Amma ya ka ji abin da mutane ke faɗa a wannan lokaci, musamman dama wasu na cewa ma kamar a soyayya taku dama an yi hasashen hakan zai iya faruwa, wasu sun ta faɗa ra'ayoyi mabambanta a kai. Ya ka ji a lokacin?